Assalamu alaikum mai saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Kamar yadda kuka sani, muna cikin karanta muku littafin nan ne na Dr. Muhriz. A shirin da ya gabata mun tsaya babi na 8 wajenta. Ta amsa da amin. Mahat ya ce, "Allah ya kai ki lafiya, momi." Amin. Sai ku kasance tare da ni Aisha Musa domin jin ci gaban labarin babi na 9. Bismillahirrahmanirrahim. Dr. Muhriz tamkar ba zai yi magana ba har ta kai bakin ƙofa. Murya ƙasan makoshi ya ce, "Allah ya tsara hanya. Ai na ɗauka ba za ka ce komai ba, isasshe mai jin kan tsiya," ta faɗa tana jifarsa da harara ta fice. Hakan sam bai ɓata masa rai ba, idan mahaifiyarsa ce yana fuskantar abin da ya fi haka daga gare ta. Mahat ya ɗauki school bag ɗinsa ya fice zuwa makaranta. Arifa ta koma ɗakinta, Dr. Muhriz ya kammala breakfast ya goge bakinsa da tissue. Ya fito zuwa asibiti. Nana daga ɗakinta take jiyo hirar Gwaggo Asabe da Rabi cikin raha da nishaɗi. Wani abu ta ji yaɗarsa a zuciyarta na kewa da maraicin mahaifiyarta. Tun tasowarta ba ta san daɗin mahaifiya ba. Hasali ma ba za ta iya cewa ga kamannin mahaifiyarta ba. Ba ta san duk wani abu da ya dangance ta ba. Zafi ta soma ji a zuciyarta wanda hakan ya soma haddasa mata raɗaɗi. Ledar maganinta ta jawo gefe ta ɗauka ta sha sosai, ta ji sassaucin raɗaɗin da take ji. Tsintar kanta ta yi da tunanin Dr. Muhriz. Babu abin da ke mata yawo a ƙwaƙwalwa sai muryarsa. Yayin da fuskarsa ta dawo tar a ƙwayar idanuwanta. Tsintar kanta ta yi da son sake tozali da shi. Ina zan ƙara ganinsa idan ba asibiti ba? Kuma ba na jin ciwon da zai sa na je, ta faɗa tana jin ranta babu daɗi. Kwanciya ta yi ta lumshe ido yayin da ta faɗa zurfin tunaninsa wanda ta rasa dalili. Ya alaƙar ku da Muhriz? Ina kyautata zaton zuwa yanzu kun daidaita kanku. Cewar Momo Hindu tana duban Sakina. Ko kaɗan Momi, bai taɓa kira na ba, sai dai ni na kira sa. Idan ma na kira ni ce mai ƙarfin magana, ba wata doguwar hira yake kashewa. Cewar Sakina tamkar za ta fashe da kuka. Momi Hindu ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Ki ci gaba da gwada sa'arki har zuwa aurenku, ina da tabbacin bayan aurenku zai canza. Ba na so ki rasa Muhriz." Ni ma Momi ba zan iya jure rasa shi ba. Kai ta jinjina ta ce, "Sai ki ƙara zage damtse wajen kafa fadar ki ke kaɗai ba tare da wata ta shigo rayuwarku ba." To Momi, ta faɗa tana ƙara jin ƙarfin gwiwar yin duk wani abu don jawo hankalin Muhriz gare ta. Satin Momo Hadiza ɗaya Dubai tun tafiyar ta bata nemi yaranta ba. Bata damu ta kira ta ji lafiyarsa, a ganinta sun yi girman da za su kula da kansu. Ko lokacin da suna yara ba ta damuwa ta kira ta ji lafiyarsu, a cewar ta suna samun kulawa wurin masu aiki. Ta yi siyayya ba ta wasa ba, kaya tsadaddu masu masifar tsada. Hatta akwatuna a can ta siyo, don ƙareren zinari ta yi oda daga Saudiya, a kwana 2 aka kawo mata Dubai. Ƙarfe 6 na yamma jirgin su ya sauka Najeriya. Direba na airport na jiran ta, sanin halinta ba ta son jira. Minti 30 kafin saukar jirgin su yana airport ɗin. Babu ɓata lokaci ta shiga suka nufi gida. Tun daga bakin gate ta soma yi wa ma'aikatan gidan faɗa da cin mutunci. Sun bar gida da datti, flowers ne kaɗai wanda za ka iya ƙirgawa suka zuba a farfajiyar gidan. Haƙuri suka shiga bata tana zagin su ta uwa ta uba. Momo Hadiza san bata san darajar ɗan adam ba, musamman talaka masu aiki ƙarƙashinta, wanda take musu kallon mutane marasa kima, tana iya taka su yadda take so. Har yanzu ba ku kammala ba, cewar Momi Hindu tana shigowa kicin. Sakina da ke jera samosa a tire ta ce, "Mun gama, Momi." To ki yi sauri, 6 ta ce min jirgin su zai sauka, yanzu 7 saura. Ta faɗa tana ficewa. Nana, dan Allah ƙarasa haɗawa na je na watsa ruwa. Nana da ke gefe tana goge wamas na abinci ta ce to. Ta soma haɗa komai yadda ya kamata, a zuciyarta tana addu'ar kada Sakina ta ce ta raka ta. Ba ta son zuwa inda za a wulaƙanta ta.
Sakina ta fito cikin ado mai burgewa da ɗaukar hankali. A zuciyarta tana addu'ar haɗuwa da Dr. Muhriz. Abinci na musamman ta shirya wa Mama Hadiza na tarbarta. Nana na tsaye kicin ɗin ta zurfafa tunani, Sakina ta shigo da faɗin, "Sarkin tunani. Kira Atika ta taya ki ɗaukar kayan, mu je ki raka ni." Ji ta yi tamkar ta ce ba za ta je ba, amma babu dama, ba za ta iya wa Sakina musu ba. Kima da darajarta a idanta mai girma ce. Tafiyar minti 20 ta kawo su gidan. Yau Nana ta ga gidan ya ƙara mata kyau da haɗuwa. A zuciyarta sai yaba tsaruwarsa take, tana jinjina dukiyar da Allah ya ba mamallakar gidan. Dole Mama Hindu ta yi abu na burgewa, ko shakka babu babban gida Sakina za ta shigo. Sakina ta katse mata tunani ta ce, "Mu shiga ciki." To, ta faɗa murya a sanyaye, ta ɗauki wamas na abinci tana nufa cikin gidan. A zuciyarta tana addu'ar kar ta haɗu da Mama Hadiza. Har ta kammala kai abincin ciki bata fito ba, mota ta koma ta zauna ta jingina kanta jikin windo na ƙofa. Baba Habu fita yi daga motar ya koma wurin security suna fira. Dr. Muhriz shigowarsa gida kenan ya ga bakuwar mota ta yi fakin daidai inda yake ijiye motarsa. Hon ya soma amma shiru, kasancewar akwai tazara tsakanin parking space da gate. San Baba Habu bai ji ba, ya yi nisa wurin surutu da dariya. Ransa ne ya soma ɓaci, ya fito cikin zafin nama. Motar ya nufa ya soma knocking glass. Nana wacce ta yi nisa a tunani ta tashi firgigit tana kai dubanta ga window saitin direba. Idan ta yi sauka cikin na Muhriz, san bai gane ta ba, ganin mace ya sa ya kawar da kansa gefe. Zuciyarta ce ta harba, ta kasa ɗauke ido a kansa, sai ma tsintar kanta ta yi da shauƙin kallonsa. Kyawunsa ya ƙaru a idanuwanta. Kusan minti 15 da zaman Sakina kafin Mama Hadiza ta fito. Da sakin fuska ta ce, "Sakina ke ce? Ina wuni Momi, ya hanya?" cewar Sakina tana sadda kai ƙasa. Lafiya lau, ina maman taki? Tana gida, ta ce na gaishe ki. Ina amsawa, idan ta ne ya kai kan kulolin abincin ta ce, "Ke ce da ɗawainiya haka?" Sakina ta yi murmushi, sannu da ƙoƙari, cewar Mama Hadiza. A zuciyarta ba ƙaramin daɗi ta ji ba, tana matuƙar so a karrama ta. Ina mai motar? Ya faɗa ba tare da ya kai dubansa gare ta ba. Muryarsa ta fargar da ita shagala da ta yi kallonsa, kanta ta sunkuyar ƙasa ta ce, "Yana bakin gate." Baya jin zai iya komawa gate kiran mai motar, fakin motarsa ya gyara gefe ya nufi cikin gida. Nana tambayar kanta take, me ya kawo sa gidan aminiyar Momi Hindu? Ko yana da alaƙa da gidan, kar dai shi ne wanda Anti Sakina za ta aura? Tambayar ƙarshe da ta kanta ya sa ƙirjinta bugawa. Yayin da wani ɓangare na zuciyar take addu'ar Allah ya sa ba shi ne ba, wanda ita kanta ta rasa dalilin hakan. Da sallama ya shiga babban falon gidan, jin muryarsa Sakina ta ɗago idanuwanta tana zubewa a kansa. Yayin da take ji tamkar ta miƙe ta rungume ta tsabar so. Farin ciki ya ziyarci zuciyarta, addu'arta ta karɓu na son haɗuwa da shi. San bai lura da ita ba, hankalinsa ya tafi kan Mama Hadiza wacce bai tsammani ganinta ba sanin ba ta ƙasar. Cike da ladabi ya ce, "Momi barka da dare, sanni da hanya." Yauwa, ta amsa a daƙile. Ina wuni? Ya tsinci muryar da bai gama tantance ta waye ba. Lafiya, ya amsa ba tare da ya kai dubansa ga saitin da ya jiyo muryar ba. Ka zauna ka tsaya wa mutane tamkar ɗan sanda.
Zan shiga ɗaki ne, ya faɗa a taƙaice. Zamansu inuwa ɗaya da mahaifiyarsa ba abu mai daɗi ba ne. Kowane ɗa burinsa ya raɓi mahaifiyarsa saɓanin shi. Baka ga Sakina ba ne ko kunya kake ji na bakuri? Cewar Mama Hadiza tana dariya. Jin sunan Sakina ransa ya ɓaci, da hannu ta nuna masa kujera kusa da Sakina alamun ya zauna. Rai babu daɗi ya zauna. Ta mike da faɗin, bara na shiga ciki ku ji daɗin sakewa. Sakina ta sunkuyar da kanta ƙasa cike da kunya tana murmushin farin ciki. Salim hannun mahaifiyarsa ya sa ya zauna. Da babu abin da zai sa ya ƙara ko minti ɗaya a wurin. Sakina ta ɗago tana dubansa ta ce, ya gajiyar aiki? Alhamdulillah. Allah ya taimaka. Amin, ya amsa har lokacin baya dubanta. Zan shiga ciki na gaji, ya faɗa yana miƙewa. Allah ya hutar da gajiya, Sakina ta faɗa rai babu daɗi. Ganin ko minti 20 ba su yi tare ba. Hakan ma ki gode wa Allah tunda ya sanar da ke zai shiga ciki saɓanin zuwansa gidanku. Wani ɓangare na zuciyarta ya faɗa. Murmushi ta yi a zuciyarta tana da yaƙinin a hankali zai canza ta mallaki zuciyarsa. Miƙewa ta yi tana nufar falon Momo Hadiza. Momi, zan wuce, cewar Sakina. Har za ki tafi, ina Muhriz ɗin? Ya shiga ciki, ina sauri ne kar na yi dare, ta faɗi haka ne don kare su daga faɗan Momo Hadiza. Banda abinki, nan ma ai gida ne, idan ta kama aiko kwana sai ki yi. Ko kin fara kunyar surukai ne? Murmushi Sakina tai, to shikenan ki gaishe da Hajiya Hindu. Za ta ji, ta faɗa tana ficewa. Mama Hadiza ta bi bayanta da kallo. Tana ayyana abubuwa da dama a ranta. Nana tun ganin Dr. Muhriz ta rasa natsuwarta, tunani birjik ne a cikin kwakwalwarta. Yayin da ta kasa fahimtar ina zuciyarta ta fuskanta take neman kaita. Jin buɗe murfin mota ya fargar da ita, Sakina ta shigo tana faɗin, ki yi haƙuri Nana, na barki kina jira. Murmushi ta yi ta ce, ba komai Anti Sakina, ko akwai komai ai haka zaki ce. Babu ma, ina Baba Habu ɗin? Yana bakin gate, Baba Habu da shegen surutu yake. Shi baya gajiya da taɗi, ta faɗa tana zaro wayarta a jaka ta kira sa. Cikin mintuna kaɗan ya zo yana ba da haƙuri. A yi haƙuri ranki ya daɗe, Baba Habu kenan, kai dai duk inda hira take kana can. Yi dariya ya ce, ranki ya daɗe, idan mutum ya zauna shiru ne babu daɗi. Ta yi dariya tare da girgiza kai, ya ja motar suka fice daga gidan. Nana tana son tambayar Sakina Dr. Muhriz za ta aura? Tana jin nauyi, haka ta danne har suka isa gida. Sashin masu aiki ta nufa, bata tarar da Atika a ɗakin ba. Ta kwanta kan katifa ta ƙara huce gajiya kafin ta koma gida. Atika ce ta shigo da waƙe-waƙe, Nana ta miƙe zaune da faɗin, haba Atika babu sallama. Ke wallahi ban san kina ciki ba, na tuna ƙauye ne. Ta girgiza kai, dama tun ɗazu nake Allah Allah ki dawo na fesa miki, cewar Atika tana gyara zama gefen Nana. Momi Hindu na ji tana waya, sati za a yi ana biki, kin ga kuwa ba ƙaramar hidima za a sha ba. Don haka kuɗinmu na watan nan mu je kasuwa mu yi siyayya kar a zo ana mana kallon ƙasƙanci. Dariya na tai ta ce, banda abinki Atika, albashin namu nawa ne? 10,000 ce fa, a irin arziki na su Mama Hadiza ko a tamfar 10,000 za mu saka ba za mu yi daidai da su ba.
Atika ta kama baki ta ce, rufa min asiri, wane ne na ce mu yi daidai da su, mu dai dan fito mu yi ma'ana. Murmushi ta yi ta girgiza kai, sam sha'anin biki baya gabanta, ko a gidansu ake hidima ba ta jurewa. Balle bikin da ya fi ƙarfinta na masu hannu da shuni. Ta numfasa ta ce, kin san sunan mijin Anti Sakina? I, amma na manta, ko farkon sunan ba za ki iya tunawa ba, cewar Nana cike da ƙaguwa. Gaskiya ba zan iya ba, ke me za ki yi da sunansa? Kawai ina son ji ne. Ki tambaye ta ai kun fi kusa. Murmushi ta ce, bara na tafi, dare na ƙara yi. Ƙofar gidansu cike yake da samari kamar ko da yaushe. Yayi Zubairu na zuƙar sigari da shi da abokinsa. Gab da za ta shiga ciki ta jiyo muryar Yayi Zubairu. Ke zo nan. Jiki a sanyaye ta koma ta tsaya gabansa. Kalli wannan. Ta ɗago ta kalli abokinsa wanda kallo ɗaya zaka masa kasan ba mutumin arziki ba ne. Ya ce yana son ki kuma aurenki zai yi. A razane ta dubi Yayi Zubairu. Lafiya kika kafe ni da ido kina mamaki ne? Kin samu wanda ya taya, to ki yi murna kuma ki karɓe su hannu biyu. Yawu na ɓacin rai ta haɗiye, yayanka jininka yana ƙoƙarin haɗa ka da mutumin banza, wanda kaf unguwar kowa ya masa shaidar banza. Wacce irin ƙiyayya ce take fuskanta daga ahalinta? Cikin sanyin murya ta ce, ka yi haƙuri Yayi Zubairu, ba na ƙi abokinka ba ne, amma ba ni da ra'ayin aure a rayuwata. Kin fi so ki riƙa yawon gantali kina jawo mana abin kunya, to baki isa ba wallahi, tunda abokina ya gani yana so, eh wallahi sai kin aure sa. Ya faɗa cikin muryar 'yan maye. Sanin halinsa yanzu zai iya kai mata mazga ya sa ta yi shiru. Wuce kafin na yi ƙwallo da ke sha sha sha. Da sauri ta bar wurin ta nufi cikin gida har tana tuntuɓe. Zaman dirshan ta yi kan katifarta yayin da take furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba ƙaramar masifa take tunkaro rayuwarta ba. Ta san waye Yayi Zubairu, ta san abin da zai iya aikatawa. Ta san yadda kowa a gidan yake shakkarsa, idan ya ce abu babu wanda ma ya isa ya tsallake, hatta malam. Jiki a sanyaye, rai a jagule ta tashi yau. San ba ta jin daɗin ranta, wa za ta kai wa kukanta da matsalar ta ya share mata? Shi ne tambayar da take wa kanta a karo na ba adadi. Matsalolin da ke tunkaro rayuwarta sun girma tunani da ƙwaƙwalwarta. Allah yana sane da ita, shi kaɗai zai mata magani. Ƙaramin madubin da ke manna bangon ɗakinta wanda ta manna da super glue ta kalla ta gyara zaman hijabinta. Ta fito daga ɗakin, babu kowa filin tsakar gidan ta fice. Momu Hindu da su Saudat ne baje a falo suna tattauna yadda bikin zai kasance. Saudat ta ce, Momi wallahi so nake a yi biki na gani na faɗa. Wallahi ni ma wanda mutanen garin nan za su daɗe suna maganarsa, cewar Sara. Momi Hindu ta ce, kuna ɓata yawun bakinku ne kawai. Kar ku manta, Sakina ita za a fara aurarwa a gidan nan. Haka Hajiya Hadiza, Muhuris ne yaronta na farko, kun fi kowa sanin yadda take son harkar manya da kece raini. Biki kam ku sha kuruminku kawai. Ihu suka yi suna taɓawa, Sakina murmushi kawai ta yi, ita dai fatanta ta samu soyayyar Muhuris da zaman lafiya a gidansa. Ayyukan yau jiki a sanyaye ta yi sa ta kammala ta koma ɗakin Atika ta kwanta. Sakina tun tashinta bata saka ta ida ba, hakan ya sa ta kira Atika ta tambaye ta ina Nana ko bata zo ba ne. Ta zo tana ɗaki, jin haka zuciyarta ta ayyana mata ba lafiya ba. Sanin Nana da kuzarin aiki kamar yanzu bai ci a ce ta je ta kwanta ba.
Ko ta kammala aikinta sai ta kama wa Atika nata. Jin shigowar Sakina ta miƙe zaune tana sakin fuska ta ce, "Anti Sakina, ina kwana?" Lafiya lau, ina fatan ba wata matsalar bace daga mutanen gidanku. Ko ta sanar da ita, babu wani magani da za ta iya mata, bata isa ta hana Yaya Zubairu aiwatar da niyyarsa a kanta ba. Amma tana da yaƙinin samun sassauci idan ta sanar da wani matsalar ta ko kaɗan ne, za ta rage nauyin ƙirjinta. Kin yi shiru Nana, cewar Sakina tana kallonta cike da tausayawa. Sanin ko shakka babu akwai wata matsalar, ta numfasa ta ce, Yayi Zubairu ne yake son haɗa na aure da wani abokinsa Auwal Wizi. What? Sakina ta faɗa cikin ƙaraji. Wannan ɗan iskan da kowa ya san sa a anguwar nan, anya na kin haɗa jini da mutanen gidanku? Ina da yaƙinin akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Nurfan, ke daga jin wannan sunan kin san akwai harka. Matso matso ‘yar uwa, an ce matsalar ‘ya mace ta ‘ya mace ce. Albishirinki, Nurfan ya zo miki da abubuwa da dama kamar haka. Nurfan yana taimakawa mata wanda suke fama da matsalar sanyi wato infection. Sannan yana taimakawa matan da ni'imarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Mace ba ni'ima, me mai gida zai yi da ita? Ai sai dai maneji. ‘Yar uwa, kin fi ƙarfin ai maneji da ke, to ki sha wannan magani mai suna Nurfan. Zai maido miki da martabarki a idanun oga. Macen da ta san kanta ba za ta bari a yi ba ita ba. Tabbas garin daɗi na nesa. Ko kin san Nurfan na maganin ciwon mara na al'ada? Wata za ki ga duk wata sai ta ziyarci asibiti saboda tsananin ciwon mara. To albishirinki, da izinin Allah ga maganin matsalarki. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa mai wari, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, da kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba, kai da duk wasu matsalolin da ke addabar mata. Tabbas ‘yar uwa, idan har kina fama da waɗannan matsalolin, ba yanda za a ki iya gamsar da mai gidanki ta ɓangaren kwanciyar aure. Tabbas wannan maganin mai suna Nurfan yana wanke mara ya fitar miki da dukkan wani datti na cikin mahaifarki. Domin murfi uku kacal za ki sha, za ki ga yadda fitsarinki zai koma. Za ki dinga ganin yadda kike fitsarar da datti da dukkan wani ƙazantar da suka cushe miki mara. Sannan take za ki ji wata irin ni'ima tana sauka a jikinki. Za ki dinga jin yadda tsigar jikinki za ta dinga tashi na cewa tabbas ke ma yanzu kin cika mace. Ga masu matsalar rashin filin wato sha'awa, su ma duka suna iya amfani da wannan magani mai suna Nurfan. Wannan maganin mai suna Nurfan ₦3,000 ne kacal. Sannan wannan maganin mai suna Nurfan ba a samunsa a kasuwa, a wajenmu kaɗai ake iya samunsa. Sannan a jikin kowane maganinmu akwai sunan kamfaninmu na Mirabi Collection. Akwai kuma lambar abokiyar nishaɗi da za ka iya yin magana da ita kai tsaye idan kana neman ƙarin bayani akan maganin. Domin akwai masu yin ƙarya da sunan kayan kamfaninmu na Mirabi Collection. Idan kana so ka yi odar maganinmu kai tsaye, ga hanyoyin da za ka bi domin yin odarka. Za ka tura kuɗin ne ta wannan account number, wato 2176147813, Samira Abdullahi Muhammad, Zenith Bank. Bayan ka tura kuɗin, za ka tura mana shaidar biya da kuma sunan garin da kake da namban wayarka da kuma adres ɗinka. Za ka tura mana ne ta WhatsApp ɗinmu a kan wannan nambar, wato 090 31 81 06 24, shi ne 09031810624. Don Allah wannan layin na WhatsApp ne kawai, banda kira. Idan kuma kana neman wani ƙarin bayani ne, za ka iya kiran manajana ta nambar wayarsa kamar haka: 091 24 27 11 80, shi ne 0912427.
1180. Sannan kuma idan ka kira, ba da ni za ka yi magana kai tsaye ba, har sai ka yi magana da manajana. Sai ka gaya masa dukkan abin da kake buƙata. Bayan ka tura kuɗinka ne, za ka iya yin magana da ni kai tsaye. Sannan muna iya aika magungunanmu kowane gari kuma kowace ƙasa a faɗin duniya. Da zarar ka yi oda, maganinmu zai zo ya same ka har inda kake. Ga mutanen Maiduguri kuma za su iya tuntuɓar ejent ɗina na Maiduguri kai tsaye domin za su iya samun magungunansu a nan Maidugurin. Za su iya tuntuɓarsa ta nambar wayarsa kamar haka: 07032494999. Ga mutanen Nasarawa Lafiya kuma za ku iya tuntuɓar ejent ɗina a kan nambar wayarsa kamar haka, wato 081 60 36 87 55. Mun gode.